الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
ويروى أن شيبة بن عثمان الحجبي حجبية أدركه يوم حنين.
Hajabiya. Muna cikin fasali da yake bayani akan kariyar Allah ga manzon Allah. An kawo misalai da yawa waɗanda mutane ko munafukai da mushrikai da kafirai suka nufaci manzon Allah da mummunan ƙuduri, kuma ubangijinsa ya ba shi kariya, bai bari sun kai ga cutar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To yana daga abin da aka rawaita daga irin wannan kariyar ta Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kifin da Hawazin sai suka yi lakwalako gabarinsu. A Malik ibn Aufin shine shugaban Banu Saqifin a wannan wakacin. Saboda haka da ya ga musulmai sun yi sakko-sakko da lamarinsu, sai ya shirya wani target da tattar makakiya ga musulmai, wanda wannan yawan da musulmai suka ga kansu, Allah ya fushi ya ƙyale su da dabarar tasu. Wannan lokacin aka sami wato kisa da hatsari sosai akan musulmai, amma manzo Allah sallama bai iya kaucewa daga gurin yaƙin ba, shi kadai ya tsaya a filin yaƙin yana faɗa ana nabiyyu la kazib wa ana Abd ibn Muttalib, ko wana ana nabiyyu la kazib ana ibn Abd Muttalib, ni ne annabi ba da gangan ba, kuma ni ne dan Abdul Muttalib din wanda yake nema ya zo gani. To a wannan yaƙin da aka yi, Shaibata bin Usman al-Hajabi sai ya bi ta baya yana ta neman yadda zai dakaci manzon Allah sallama ya afkawa annabi. Wa kana Hamzata
قد قتل أباه وعمه.
Yana da mummunan kulli a zuciyarsa. Sayyidina Hamza ammun manzon Allah, a ranar da aka yi Uhudu shine ya kashe masa babansa. Sayyidina Hamza shi ya kashe masa a amminsa, kanin babansa ko wan babansa Dalhatu. So da haka wannan kullin yana zuciyarsa. To sayyidina Hamza ya yi shahada. So da haka duk da haka bai haƙura ba, yana so sai ya ɗauki fansa akan ma'aikin Allah. So da haka da ya ga an yi Hunainu, musulmai sun tarwatse, amma duk da haka sai da Allah ya taimake su, aka samu riba, aka kama matayensu da 'ya'yayensu da dukiyoyi mai yawa, musulmai suka yi nasara a ƙarshe. To amma shi a kafin wannan lokacin shine abin ya dame shi, ya biyo ta baya yana so ya ga ya ɗauki fansa akan manzon Allah.
فقال
Sai yake cewa, saboda ya ga musulmai sun tarwatse, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sakandamta shi kadai, sai yake cewa
اليوم أدرك ثاري من محمد.
Yau ne zai ɗauki fansa a wajen annabi. Ba dai ga mutane sun tarwatse ba, to yanzu yau zai rama abin da wan mahaifin annabi yawa babansa, shi kuma zai rama ta ne akan manzon Allah.
فلما اختلط الناس
Da mutane aka cakuɗe aka gudu, sai ya lallaɓo ya biyo ta bayan manzon Allah.
ورفع سيفه
Li yasubbahu alaihi, sai ya ɗaga takobinsa da ƙarfi yana so sai ya buga ta a jikin manzon Allah.
فقال
Sai Shaibatu ya ce,
فلما دنوت منه
irtafa ilayya shiwazun min narin asra min albarqi. Wane shi, wane kayansa. Ai yana daga takobin, ya ce wallahi sai ya ga tartsatsin wuta yana tashi tsakaninsa da manzon Allah. Wane shi? Yace ya ruga a guje.
فوليت هاربا.
Yace shi ne dalilin guduwar da yayi ya bar kusa da manzon Allah, saboda me? Sirrin wallahu ya asimuka minan nasi yana tare da manzon Allah.
وأحس بي النبي صلى الله عليه وسلم فدعاني.
Yace ƙarfin wannan tashin tartsatsin wutar da na gani ya fi gaggawa daga walƙawar walƙiya. Amrun ilahiyun kenan, lamari ne na Allah. Allah ya fushi za a taɓa manzo Allah. To wannan abin ya gigita shi, ya juya a guje. To bara ka ji annabi zahidi kuma yana fita a guje, sai annabi ya ƙwalla masa kira. A hassabiyan nabiyya, sai manzon Allah ya ji motsi na in ji shi.
فدعاني.
Sai manzon Allah ya kira ni, ya ce kai Shaibatu ya ka. Ko waiwaye annabi bai ba, yana ganinsa ya taso masa, ya ga kuma ya juya a guje. Sai manzo Allah ya ce kai Shaibatu zo.
Ba a waiwaye ai.
فوضع يده على صدري.
Yace ba yadda zan yi, wannan kiran da annabi mun naji an mun da baibai, ba zan iya motsawa ba. Yace dole na ƙaraso na zo gurin annabi. Yace na durƙusa, ga ni ga annabi, ina zama sai annabi ya ɗauki hannunsa mai albarka, saboda nabiyar rahamatu ne, sai ya ɗora hannunsa akan ƙirjin Shaibatu bin Usmana.
وهو أبغض الخلق إلي.
Wannan abin da annabi yana so ya masa qalbul a'yani ne. Da kafiri ne, yanzu annabi yana so ya musulunta. Da maƙiyi ne, yanzu annabi yana so ya mai da shi masoyi. Shine qalbul a'yani, abinda ba haka yake ba annabi ya mai da shi yadda yake so. Ba rijiya ta ruwan dartsi aka gaya masa ba, yayi tofi ta koma ruwan daɗi. Ba ido ya cire na ƙatadatu ya zube ya tsiyaye, ya ɗauka ya mai da shi idan ya fi ɗayan gani ba. To kalbul a ayani kenan. Ba an riƙo itace daga sanda ta bishiya aka miƙo masa, annabi ya riƙe sai ta koma kan sakali ba. Kalbul a ayani kenan. Yanzu a juya abu ga yadda yake a mai da shi ga yadda yake. To annabi yana so ya masa kalbul a ayani. Shikenan sai manzo Allah ya ɗora hannu akan kirjinsa, sai ya ce sanda annabi ya kira ni, in ji shi, ya ce ba abin da ya fiki a duniya irin manzon Allah. Shi yasa ma ayyatahu zai zo ya masa ta'addanci.
فلما رفعها
Ya ce wallahi da ya ɗora hannun, falan ma rafa'aha, bai ɗauke ta ba, yana kan hannun na kan kirjina, sai na ji a duniya ba abin da nake so irin manzon Allah. Ya zo a matsayin maƙiyi, yanzu ya koma a matsayin masoyi. Kalbul a'ayani kenan.
وقال لي.
Sai annabi ya ce da ni, Udunu, zo nan.
أدن. فقال.
Zo matso, faƙatil, koma cikin jama'ata ka yaƙi jama'arka. Shi kenan kawai. Udun, zo ko dawo nan. Har ya musulunta, jin yana son annabi kawai ya yi imani. To ungo wannan takobin, koma ka yaƙi mutanen naka. To ba za ka ji da yake imanin ya ratsa zuciya, sai ya ce
نعم، فتقدمت أمامه.
Na shige gaban annabi a lokacin ni nake ijewa annabi duk abin da ya taso kuma. Kalbul a'yani kenan. Da shi yake nufin wani abun da cuta, yanzu ya koma shi ne masoyi.
أعطيه بنفسي.
Ya ce wallahi raina nake turawa don in kara annabi.
ولو لقيت أبي
Tilka sa'ata la'auqa'tu bihi dunahu, na rantse da Allah da zan haɗu da babana sai na tunguge shi a gaban ma'aikin Allah. Saboda imanin ya gama shiga zuciya. An yi kalbul a'ayani kenan. Kalbul a'ayani sallallahu alaihi wa sallama. To kaji in halarar annabi tana son ka, sai ta dinga fusgarka cikin son annabi. In ko halarar ba ta yi da kai, ko me za ka yi wallahi ba za ka ji wannan ruhaniyar annabi a jikinka ba. Kuma ko me za a karanta maka, ko me za a gaya ma, wallahi ba za ka ji zauƙin a tare da kai ba, saboda halarar ce ba ta yi da kai. Amma idan halarar tana yi da kai, ai ji za ka yi kamar zuciyar za a cire saboda neman ganin manzon Allah.
وعن فضالة بن عمرو.
An karɓo daga Fudalatu ɗan Amrin, Allah ya ƙara yadda gare su.
قال أردت قتل النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Amal fatai, ya ce shi sadda annabi ya zo fatan makkata, a nan ya shirya zai ɗauki fansa akan annabi. Shi iya shirinsa kenan, in an zo an yi fatan makkata, annabi ya daɗe, an je nan garin an dawo, an je kaza, an je kaza. To a wannan lokacin yayi ta dakace, yana so sai ya ɗauki fansa akan annabi. Sai ya je ya samu manzo Allah yana ɗawafi da Ka'aba, yana kewaye Ka'aba.
فلما دنوت منه
Da na matso kusa da annabi, annabi yana gaba, ya biyo ta baya, yana so ya ɗauki numfashi. Yana matsowa ya manta basirun yara ma khalfahu kama yara man amamahu. Yana matsowa sai manzo Allah ba tare da ya waiwaya ba sai ya ce da shi, Fudalatu ne yake matsowa?
آه فضالة. قلت نعم.
Ba kyamara, ba wani a gabansa da zai ce gawa ne, ba kowa a bayansa yake, kuma ga mummunan kudirin ba za ka ji gaibin da muka wuce ga ta ta dawo. Me manzo Allah ya ce da shi?
آه فضالة.
Fudalatu ne?
قلت نعم.
Ya ce sai ne shiru. A farko yake amsawa, a ruwayar bai haƙi ya ce sai nake amsawa ne shiru.
Manzo Allah ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da bin sa, ya ci gaba da bin sa. Sai ya ce a fudalatu, ya ce ba fudalatu ba ne. Sai ya shiru. Sai manzo Allah ya masa na uku, sai ya ce na'am, ni ne, ni ne. Sai manzo Allah ya ce, sai annabi ya ce da shi ma kunta,
قال ما كنت تحدث ما كنت تحدث به نفسك.
wai me kake cewa a zuciyarka ne? Me karayo a zuciyarka ka biyo ni? Fudalatu ya ce sai na gigice. Fa iza bi rasulillahi yubayyinu li, ya ce sai ga annabi ya ce min tun daga gida da ka ɗauko kaza ka fito kaza kai kaza kai kaza har ka zo nan gurin kaza kaza, sai da aka fede masa kaf ɗin abin da ya kawo shi. Har yanzu annabin bai san gaibin ba, har yanzu bai baka yadda ya santa ba. To ga fudalatu yana faɗa, shi annabi ya ce wai me kake rayawa ne? Yace sai na shiru.
قلت لا شيء.
Yace ba komai, ba komai.
فضحك
Sai manzo Allah ya murmushi, sai ya fara ba da labari.
واستغفر لي.
Yace to dan Allah kai mun gafara, ai magana ta kare. Daga fitowarka daga gida, daga kullawar niyyarka, daga tsarinka, da duk abin da ka shirya, gashi an fede an gaya maka. To da yake an nufe shi da shari'a, sai ce to ina neman gafara ya rasulullahi. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, ga ta sahabban suna yi, muna neman tuba ya rasulullahi, mun tuba. Sai aka ce to an karɓi tuban naka.
ووضع يده على صدري.
Sai aka yi masa kalbul ayani, shi ma sai aka yi masa irin wancan ta shaibatu.
نعم.
Kawai sai annabi ya ɗora hannu akan kirjinsa.
فسكن قلبي.
Ya ce sai na ji duk wata nutsuwa da Allah yake ba ɗan adam ya bani. Da a gigice yake, to ai babu san annabi ina nutsuwa. Ba ka jin annabi a tare da kai ina kwanciyar hankali. Haka za ga fuskan mutum kamar uwarsa ta mutu, saboda kabusun abusun zai zama kullum cikin damuwa da ɗacin rai yake. Amma mu Barhama ya ce zamaniya ɗalƙul wajahi gairu mukaddarin, cikin farin ciki da jin daɗin ana tare da manzo Allah aiki. Allah ƙare mu da san annabi. Fudalatu ce wallahi sai na ji na nutsu da annabi ya ɗora tafinsa a jikina. Habba tafin da wannan tafi mai albarka, tafin da yake ɓuɓɓular da ruwa ba tare da an tsotsa a jikinsa ba, tafin da in ya taɓa abu Allah yake sanya albarka, tafin da in ya taɓa kai gashi fari baya fitowa a jikin, tafin da in ya sa hannun a cikin ruwa sai ƙanshi ya tashi, tafin da in ya sa a cikin hannu ruwa sai ruwa ya zama magani na duk cutar da ake buƙata.
فوالله ما رفعها.
Duk wata musiba in annabi ya ɗora hannu magana ta ƙare. Shi yasa matayen Madina suke aiko da ƙoƙo da ruwa da asuba, sai ya aiko da shi ƙofar gidan manzo Allah masallaci. Annabi na fitowa sai ya dinga tsoma hannunsa a ciki. Wannan ruwan shi ake ba yara, shi suke sha, suke shafawa a jikinsu. A sha a shafa daga annabi aka samu ta. A sha a shafa daga manzo Allah yake, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara mana san annabi.
فوالله ما رفعها حتى ما خلق الله شيئا أحب إلي منه.
La hawla wala quwwata illa billah. Yace daga sanda annabi ya dora hannun a ƙirjin, ai a nan zuciya take. Yace bai kai ga ya ɗauke ba sai da na zamto duk abin da Allah ya halitta ba abin da nake so kamar manzo Allah. A take aka yi kalbul a ayaninsa. Allah dan fudalatu da imaninsa annabi ya dora hannunsa a jikinmu. Kuma Allah ya samu wannan albarkar, ko da ku a bacci ne. Manzo Allah ya shafi ƙirjin namu inda zuciyar take, ta cika dam da manzon Allah. Ka san nutsuwa kawai, sai dai in ta ji ana faɗin manzo Allah. Haka aka yi fudalatu, take yake faɗawa annabi. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. To shi fudalatu ya zo gurin saboda ɗora tafin hannun annabi a jikinsa. Sai albarka sai manzon Allah, albarka sai manzon Allah, ka ba mu albarka annabi.
ومن مشهور ذلك
Yana daga mashahuran irin wannan kissoshi wanda ake zuwa da niyyar cutar annabi, sai Allah ya canja wanda ya zo niyyar cutar manzon Allah, Allah ya bawa annabi kariya. Wanda halarar annabin take ƙaunarsa sai ya zamo masoyi, wanda kuma halarar bata damu da shi ba sai a bar shi akan kafircinsa, kamar yadda za mu ji yanzu akan kissar da za mu karanta.
نعم.
خبر عامر بن الطفيل.
Shine labarin nan na Khamir bin Tufaili da Arbadatu bin Qaisin, Allah ya la'ance su. Wayancan mun ce Allah ya musu rahama, ya ma ba mu albarkacin su, saboda sun ga kimar da Allah ya ba manzon Allah. Ma'ana karanta a shafar kenan, ka gano kimar da Allah ya ba annabi, kai ma ka ga me za ka iya ɗauka a ciki wanda za ka dinga jin nauyin annabi a cikin rayuwarka. To Amir bin Tufaili yana daga cikin jama'a waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya cire albarka a cikin lamarinsu. Shi yana daga cikin Banu Saqifin mutanen Madina. Wakacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Madina, shi shine shugaba a cikin jama'arsa, shine jagora, shi ake ganin girma, shine komai. Saboda annabi na sauka sai aka manta da shi. To ashe wannan gira ta kiyayya tana ransa a tare da annabi. Sai da ya bari gari ya ɗauka, kowa ana ta murna, ana ta zuwa, ana caffa, ana mubaya ga manzon Allah. Lala albadru alaina, eh, ga cikakken wata mu ya zo mana. To ashe shi bakin ciki yake. Sai zo ya samu annabi sallallahu alaihi ya ce sai suka haɗa baki da wannan abokin nasa Arbadu bin Qais. Sai suka taho, ya ce to na zo wajenka, amma menene matsayina idan na karɓi wannan addinin naka? Sai manzo Allah ya ce malil laka malil muslimina, duk abinda yake kan musulmai kai ma yana kanka. To da kai ba wani bambanci, duk abin da yake na haƙƙin musulmi kai ma yanzu yana kanka. Yace a ni ba haka nake so ba, a dai gaya min wani abu wanda zai zamanto ni ma na samu wani abu daga cikin wannan abin. Sai ce kamar yaya? Sai ce so nake yi kai ka zama annabin binni, shi ya zama annabin ƙauye, sai a raba kenan. Zalai sallama ya ce a Allahu ya lamu yaj'alu haisu yaj'alu risalati. Ja ai ba lamarin ba a hannuna yake ba, na Allah ne, Allah ne yake zabar annabi ba ni ba. Sai ce to a yanzu abin da za a yi, tunda dai ba za ka yadda ba haka, duk abin da aka samu a raba gida biyu, to kai ka jarabi, ni na jarabi, ai 50-50. Manzo Allah ya ce masa a'a, ai ganima ta Allah ce, fa inna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba. Yace to shikenan ba damuwa, ina son ganin ka, za mu keɓe da kai. To ashe sun shirya da shi wannan Arbadu bin Qais din cewa in ya je ya gaya wa annabi duk wannan abin da yake so, in annabi ya yarda shikenan a zauna lafiya, in annabi bai yarda ba, yace zan jawo shi dan waje-waje inda ba mutane, zan ɗauke hankalinsa ina magana da shi, kai kuma ka biyo ta baya ga wannan ƙaton kan sakalin ka kai jikinsa, ba za a faɗi abin da zai ba, sai dai hankali ya kai maka. Sai ce kai abin da za ka yi. Shikenan Amir bin Tufail ya zo ya ce da manzo Allah yana son ganin annabi, sai annabi ya bi shi, suka keɓance annabi ya ƙyale sahabbai, saboda su ake ayya musulunta. Manzo Allah ya tashi sai suka tsaya, manzo Allah ya juya suna ta magana, shi yana ta ɗaukewa annabi hankali, to ai yanzu ya kaza, to amma ya kaza, yana ta ɗauke hankali. Arba ta sheko da ƙarfi, yana zuwa ya daga kan manzo Allah kawai sai ya tsaya hakika, yayi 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 yayi, shi ko haka yake ana ta magana har magana ta ƙare bai iya ɗaukan mataki ba. Suka yi sallama, manzo Allah ya dawo, kai ka ga wawa, na ɗauki hankalinsa ka kaza. Ya ce awu, kai ba ga abin da na gani ba ne? Ya ce a ni ban gani ba. Ya ce ai sanda nake yin wannan abin da kake magana, ni kuma a wannan lokacin inda na ɗaga makamin sai na ga kai ne a gun da yake, shi yana gurinka. Wallahu ya muka. Amma in na koma sai ga ya dawo inda yake, ka koma inda kake. Shi yasa in ka yadda a so ai hakan kawai. Sai ce a ana yi hauka kenan, yaushe zai yadda da wannan? Haka suka haƙura, bai yadda an sake komawa an kwatanta a cutar da annabi ba. To da ya gaba makawa sai ce da annabi tun da ka ƙi yadda, ya yi alkawarin zai cika wa annabi Madina da dawakai, ma'ana zai kawo wa manzon Allah hari, Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allahu makfini Amir bin Tufaili, Allah ka isar min ga Amir bin Tufaili na. Shikenan wannan fitar da yayi daga Madina zai koma garin su ya haɗo ayari ya taho gurin Annabi. To a nan shi kuma kan hanya sai bala'i ya saukan masa, ya rasa me yake damunsa, cuta ta ko'ina ko'ina a jikinsa ciwo yake, yana ihu, yana tumami, yana buge-buge. Sai ya shiga wata bukka da jama'arsa, wata bukka ta wata mace a tsakiyar daji. Ya ce, oh, yau gashi zai mutuwar wulaƙanci, yau gashi zai mutuwa ta raƙuma, kamar shi a ce zai mutu a dokar daji kuma a ɗakin mace tsohuwa. Ya ce wani irin wulaƙanci ya haɗu da shi, a ɗan Abdullahi ya taɓa, Annabi ya nufa da mummuna, ya sa Allah ya wulaƙanta shi haka. Shi da kansa yayi wa kansa ikirari ya mutuwa wulaƙanci. So da haka duk mai tunkarar Annabi da wani abu, to ga sakamakon sana. Shi ba a jin wani abu in ba girmamawa ba a haƙƙinsa. Ba a so ka ji komai a haƙƙinsa in ba martaba da girma ba. Ko me yayi daraja ce, martaba ce a gun Allah. Yasa a hirɗinka da tunkarar Annabi da wani abu mara daɗi. Yasa za a ga malamai ko magana za su yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa faɗin irin yadda suke faɗa wa mutane. Ba a faɗa. Ana cewa wuli da maktunan, an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maktun. Me kenan? Ba za a fasara yadda kake fasara ta ba wallahi. Sai dai a ce an haife shi da kubulo. Kubulo. Sai dai a ce kubulo. Amma ba a faɗin wancan kalmar a haƙƙin Annabi. Amma wanda bai san martabar ba fa fassarawa zai da yadda larabcin yake. Shi ko Annabi ya wuce haka, ba a yi masa haka. Yasa ba a ganganci a haƙƙin Annabi a sha. Ko da wasa kai wallahi sai Allah ya saka masa. Yasa ake san ladabi a janabin Annabi. A koyi ladabi yadda zaka faɗi sunan manzon Allah. Ka koyi ladabi yadda zaka yi mu'amala da manzon Allah. Ka koyi ladabi idan zaka yi aikin manzon Allah. Ya sanya Imamu Maliku idan ya zo zai karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi wanka, ya shafa turare, ya sa sababbin kaya, sannan ya zo ya zauna ya harɗe ya nutsu, sannan ya yi hadisin manzon Allah. Haka Imamu Maliku yake. Haka duk bayin Allah da suka shahara a lamarin Annabi, musamman malaman hadisi, suna ganin girman manzon Allah. Yasa suke cewa ahlul hadisi humu ahlun nabi, fa in lam yashabu jismuhu aqwaluhu sahibu. Ya dalibi ilmal, ya hamili ilmal nabiyyi Muhammadin, ma antum waswakum bi sawa'i. In kana neman tsantsagwarin iyalin Annabi na manzon Allah, su ne malaman hadisi. Malamin hadisi in zai faɗi hadisin manzon Allah sai ya yi ƙoƙarin ya aikata wannan abin da hadisin yake koyarwa, sannan ya faɗi hadisin Annabi, saboda yadda suke jin manzon Allah. To wayannan ne za su iya faɗin mummunar kalma irin yadda kake saki, ai haka larabcin ya zo, haka ma malam kaza ya fasara, haka malam wani a littafinsa kaza ya fasara. Duk ko malam waye shi in ya taba Annabi yayi tuntuɓe, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Ko ka san abin da yasa aka yi wa Ibn Taymiyyah tijarar da aka yi masa? Ko ka san abin da ya kaskanta da Ibn Taymiyyah a ƙarshen rayuwarsa? Ai maganar da ya faɗa a janabin Annabi a farko tasowarsa da buruzinsa, musamman in ka duba Minhajus Sunna, yadda ya dinga taɓa jinin Annabi da Sayyidina Ali da sauransu, sai ya halarar manzon Allah ta kishi tace wallahi baka isa ba. Tare da littafin da yayi wanda ya kira shi da suna a Saiful a Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul, wannan littafin da ya so suka ce mu dai mun yafe, halarar Annabi tace ban yafe ba. Duk da abin da yayi sai da Ibnu Taymiyyah ya kwashi kashin sa a hannu cikin kaskanci da kaskanci da wulaƙanta, haka ya mutu ya bar duniya. Duk da wannan abin fa da yawa addini da ƙoƙarin da yayi, saboda tuntuban can da yayi a baya a janabin Annabi, wanda ya bar shi yanzu wasu wannan gwadaban suke sa takalmansu a ciki cewa Ibnu Taymiyyah ya faɗa. Amma duk da haka Ibnu Taymiyyah da ya zo zai mutu ya ce yana neman alfarman a sa shi a makabartar sufaye ko Allah ya ji kansa, inda aka binne uwarsa da ubansa, ko Allah ya ji kansa. Duk da wannan abin Amma ka duba irin abin da ya so da wancan tuntuban da ya yi. Saboda duk mai sha'awar ya afka ga annabi, to ga fili ga mai doki. Wallahi tsandauri ne na Allah da an ka taɓa shi sai ya rama masa. Wani ya faɗa masa ‘'ya'yansa suna mutuwa, ce ka inna shani aka huwal abtaru. Karin ƙara ji wanda duk ya ƙara taɓa kai ce baka da baya, na yanke bayansa. Ina dangin Abu Jahil ɗin suke? Ina ‘'ya'yansa? Ina ‘'yan uwansa? To har gobe akwai jinin manzon Allah. Allah bai yanke ba. To haka Allah baya son a taɓa masa annabi. Shi ku Arbadu ɗin nan, Arbadu bin Qaisin, shi bala'in da ya same shi, ai yana tafiya, shi wancan yayi can, wannan yayi nan, sai bala'i ya same shi, tsawa daga sama. Da tsawar ta sauko masa sai da ta kyakketa jikinsa, wuta ta dinga ci a jikin jikinsa. Haka aka ɗauki Arbadu. Haka shi ma ya ƙare babu imani. Waɗannan guda biyu dukkansu ba su musulunta ba, ƙiyayyar annabi ce ta kashe su. Allah ya kare mu. To Amir bin Tufail ɗin nan wafada ala nabi, ya je wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi da Arbadu.
وكان عامر قال له.
Amir sai yake cewa da shi:
أنا أشغل عنك وجه محمد
sallallahu alaihi wa sallama fadribu anta, zan je in ɗauke hankalin Muhammadu, kai kuma in na ɗauke hankalinsa sai ka biyo ta baya ka afka masa. Annabi ya daɗe yana ganin makiya ma, ya daɗe yana haɗuwa da makiya. Na sarki ma'aikin Allah. Akbar. Allah ka ba mu albarka annabi. Mu dai Allah ka jarrabe mu da sansa, Allah ka jarrabe mu da ƙaunarsa da ganin girmansa. Falam yarahu Amir bai ga Arbadu ya yi abin da ya sa shi ba.
فعل شيئا. فلما كلمه في ذلك.
Ya ce sanda ya gama magana da annabi ya dawo sai yake magana da Arbadu, kai na saka abu ba kai ba? Sai ya ce da shi.
قال له.
Sai Arbadu ya ce da Amiru:
والله ما هممت أن أضربه إلا وجدتك بيني وبينه.
Fa afa adribuka? Ya ce wallahi da na ɗaga sai in ga kai ne a gurin shi a gurinka. In ka yadda kuma a dawo sai in kai saran, in na same ka shikenan. Ya ce a na ba zai yi ba, na ba zai yi ba.
ومن عصمته له تعالى.
Yana daga kariyar da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أن كثيرا من اليهود والكهنة.
An zuru bihi, haƙiƙa Yahudawa da bokaye sun sanar da mutane zuwan manzon Allah, kuma sun musu cune da cewa a kula bayyanarsa ta zo. Lokacin da Halimatu Sadiya ta ɗauki ma'aikin Allah, da ta je da shi Banu Sa'adin ta shiga, to sai ta haɗu wata rana ta fito sai ga wani ba Yahude da jama'ar Yahudawa ya nemi su lacca cewa to ina shaida muku lallai lokacin bayyanar annabin ƙarshen zamani wanda zai rusa gumaka, zai mai da ku gwagware, zai mai da matayenku a zaurawa, zai mai da ƴaƴayenku marayu, zai rusa gumaka, zai kaza, zai kaza, zai tsabtace duniya. To lokacinsa ya samu, lokacin ya zo. Sai ku ga Halima za ta wuce da ma'aikin Allah, sai shaiɗan ya sawwara tsoho irin na Najadu ya bayyana a gurin, ya ce ai wanda kuke hari kuke nema ya sauka gashi can a baya. Ba sai aka yi kan Halimatu ba. Halima ta ce wallahi tana ganin yadda mutum ya zaburo a guje, in ya matso dab da inda take sai a ɗaga shi sama a buga shi da ƙasa sai ya karye. Wallahu yasimuka minan nasi mahudin bi hifzillahi fi kulli hay'atin. Sai ya ce fa fi hali me iladin, shine irin wannan kisoshin wanda Halimatu Sadiya ta ba da. Azanin goyo ana goyonsa aka dinga kai masa hari, hakan nan shi rayuwar annabi take, ya taso cikin makiya. To Allah ku ya kiyaye a dinga cuna ka da cewa kai makiyin annabi ne. Uwar da ta haifa ta yi asara. Ai cunanka da cewa kai makiyin annabi ne, kai wannan gwanda barinka da kai. Ko ba a yi maka komai ba, ko ba a ce da kai, ko iya wannan kalmar a cuna maka ita, ai wadda ta haifa ta yi asara. Halima haka ta ce ta ga ana ɗagawa ana bugawa har su suka haƙura suka ƙyale Halima ta kauce ta tafiyarta. Duk abin da aka cuno aka taho da shi ga Annabi sallama sai Allah ya ƙetar da manzo Allah. Duk abin da aka yi lokacin da yana shekara 9 da aka fita da shi fatauci, me ya faru da manzo Allah? Sanda aka je kafin annabta shekara 25 da Maisaratu, me ya faru da manzon Allah? Ba wani abu na target da ba su shirya masa ba ya tsallake. Saboda Allah ya ce ai ya arifuna hu kama ya arifuna me, sun san shi kamar yadda ka san ɗanka. Yanzu kai ɗanka a cikin yanka yana yin magana, ba ka san wanne yayi magana ba? Akwai abin da an yi a gidanka kana zuwa ka san kawai wane ne yayi, ba ka nan amma wallahi ka san wannan ne yayi. Haka yake. To su yadda suka san annabi haka kamar yadda ka san ɗanka. Allahu akbar. Haka yayi ta tsallakewa, haka yayi ta tsallakewa. Yahudawa suna ta ba da labari, suna ta a kula da shi, a kula da shi, shine kaza, shine kaza. Daren da aka haife shi, ba Yahudan da ya zo gidansu shi ya fara bayyana kiyayya ga annabi. Daren da aka haife shi gari bai waye ba, yanzu ya ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk muna karantawa a littattafan tarihin haihuwa. Ya ce a fito masa da shi, ana fito da shi, manzo Allah sallama sai ya dariya, ya ga masa murmushi, haske ya fito daga bakinsa. Wannan bai sa ya imani ba, sai ya ce shine. Ya ɗauke shi ya juya bayansa, sai ya fa iza bi khatimun nubuwati, ya ce sai ga hatimin annabtar a jiki, amma bai ji ya nutsu ba. Kawai sai ya sake shi, ya ɗora hannu a kai, fashe da kuka, yana ihu, yana kai can Ƙuraishawa, kai can Larabawa, kai can kaza, yana ihu yana kuka. Allah ya ce Jibrilu, in Muhammad ya taɓa ƙasa kai ma na shafe ka. To aka yi wa Yusuf haka ma? Aka yi wa Annabi Isma'ila haka? Sanda za a yanka Annabi Isma'ilu, falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu me an ya iqad saddaqta ruya. A ƙarshe Allah ya ce wa fadainahu me, an danna za a sa wukar. Allah ya ce da Jibril da kora ko a mayar a maimakon san aka yanka na shafe ka. Jibril ya je ya ɗauko rago, aka janye Isma'ilu, aka sa ragon, kawai sai jiya ya yanka, ashe rago yanka ba Isma'ilu ba. A ƙibta ido aka yi wannan aikin, bare Mahmudu Zati. Annabi Yusuf da aka jefa shi a cikin rijiya, kafin ya sauka a rijiyar Allah ya wahayi ga Jibrilu a ɗauko gado daga aljanna da mashimfiɗi a sawa Annabi Yusuf, aka sa masa ya fada akan gadon, bai ƙone ba, bai cuta ba. Lokacin da aka yi masa haka, aka kirawo shi, Yusuf ya ce na'am, sai ta ashe bai mutu ba. Aka ɗauko fan dutse aka jeho, Allah ya ce tare, ya tare, ya ce tashi a cikin rijiya, ya tundum, suka ji ya nutse. Jibril ya ce da shi kai shiru. Yusuf suka ji ya yi shiru, sai to ya mutu, dutse ya danne shi. To aka yi wa Yusuf haka. Annabi Ibrahim aka jefa shi a cikin wuta, ya tafi bai karasa wutar ba, aka yi masa shimfiɗa gidan aljanna, bare Muhammadu Rasulullahi. Ai inda wanda za a yi gaggawa ma akan sa, ai bai yi manzon Allah ba. To tun a daren aka nuna masa kiyayya, Allah nasa ya kiyaye shi. To da har goban duk wanda ya nuface shi da wani abu, sai Allah ya sauka masa da wani bala'i. So da haka a kiyaye harshe, kiyaye harshe a janabin annabi. Ko magana za ka faɗa, to ka zaɓi zaɓaɓɓen kalmar da ta dace da muƙami da matsayin annabin ka faɗa masa. Ba irin yadda ka faɗa wa kowa za ka gaya masa ba, ba yadda kake mu'amala da kowa haka za ka yi mu'amala da shi ba. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum kul kuka yi masa shi da martaba ake faɗar sunansa. Ubangijinsa in zai yi sai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya wannan annabi mai girma da ƙasaita. Ubangijinsa ne yake gaya masa haka. Kai kuma yanzu kawai da ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, kai annabin durkusa sayyiduna rasulullahi yi ƙasa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Haka ake yi. Shi ladabi yake buƙata, hadara ce ta ladabi. Allah ya ba mu albarkarsa. To Yahudawa sun ba da labari da zuwansa tun kafin ya zo, sun siffanta shi, sun suranta shi a yadda Allah ya yi shi. Ko baka san shi ba, in ka ji labarin, in ka gan shi, zaka ga shi ne kawai. Wani baya kama da shi wallahi. Shi kadai yake, Muhammadun fardun jauhar lam yuqassama. Shi kadai yake, irinsa dai babu shi kawai. Wal kahanati, haka nan bokaye irin su Shakku da Sabihu. Shakku wani boka ne wanda ya girku a cikin bokanci. Shi komai da Allah ya bashi, rabi Allah ya bashi.
A halittarsa, komai nasa rabi ne. Ido rabi, hanci rabi, baki rabi, komai na jikinsa rabi ne. Saboda tsabar bokanci da Allah ya bashi. Shakku kenan. To sun ba da labarin bayyanar Mahmudu Zati. To shi kuma Sadihu wani tataccen boka ne, wanda shi kuma gaba ɗaya jikinsa babu ƙashi in ba ƙoƙon kansa ba. Idan aka ɓata rai zai yi tsafi, sai a sa shi a roba, sai ya kumbura kamar tif. To tsafi za a yi kenan, shine Sadihu. To duka irin wannan duniya bata taɓa ganin bokaye irin waɗannan ba. To sun ba da labarin zuwan manzon Allah, kuma sun faɗa akwai shi zai zo.
وعينوه لقريش.
Amma suka riga ayyana wa Qurayshawa gashi nan shine wannan, shine wannan, haka suka dinga yi Qurayshawa.
وأخبروهم بسدوته.
Sun gaya wa Qurayshawa irin ƙarfin da annabi zai yi, zai yi ƙarfi duk duniya sai an ji shi. Wallahi ba wanda ya isa ya tare wannan numfashin na manzon Allah. Wannan ƙarfin sirrin da ya taso, ai babu wata malakutu da Allah ya data tare shi wallahi. Yasa aka tsaga masa sama ya wuce ta. Ana gaya muku nan alamin sufuli an gama da ita, to alamin ulwi ya wuce ta ita ma ya da ita ƙasa. Saboda haka ba wani abu a cikin alam ɗin Allah da bai san Muhammadu ba. To sun gaya musu cewa zai buwaya duk duniya ba inda ba a san shi ba. Haisu ma kana Allahu rabban kana Muhammadan rasula. In dai an san Allah to an san Muhammadu.
وحضوهم على قتله.
Kuma suka riƙa kwadaitar da su lallai kar ku bar shi, kusan duk yadda za ku ga bayansa. Yasa aka yi ta shirya masa makida.
فعصمه الله تعالى.
Amma Allah ya kiyaye manzon Allah. Duk tuggun da suka shirya Allah bai ba su dama ba.
حتى بلغ فيه أمره.
Har sai da lamarin manzon Allah ya kai inda ya kai, amma ba su iya cimma annabi ba. Ka kalla fa tun daga zanin goya har ran da ya bar duniya ba a ƙyale shi ba. Daga yaƙi ya dawo, daga gurin yaƙin sai da aka ba shi guba ya ci. Ƙarshe ran da aka haife shi ga abin da aka yi masa, yaƙin ƙarshe da ya fita a dawo wanda yake yi aka ba shi guba ma ya ci. Ba su ƙyale shi ba wallahi, amma Allahnsa bai rabu da shi ba. Ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka ya rasulullahi. Allah ka ba zai ƙi ka ba, in su sun ƙi ka shi yana son ka, in su sun cuce ka shi ya kiyaye ka, in ba su bi ka ba shi ya jawo ka. Mu ma muna son ka ya rasulullahi, kuma ka yadda da san da muke maka ya ma'aikin Allah, ka lissafa mu cikin masoyanka na gaskiya.
ومن ذلك نصره بالرعب.
Yana daga irin taimakon da Allah ya ba annabi akan maƙiyansa, yadda ya bashi taimako da sa tsoro da firgici a cikin zuciyar abokan gaba ga duk inda annabi ya tunkara.
أمامه مسيرة شهر.
Tsawon wata guda in annabi ya aiko muku, nan da wata guda zan zo wannan garin yaƙi, to hatta wanda yake a ƙarƙashin wato bayan garin yana kusa da garin, to ya shiga cikin firgici da tsoro da tashin hankali. Tasiru riyahun nasari shaharan amamahu fa ada'uhu me ma baina khawfin wa dhillati. Da zarar annabi ya aika nan da kwana 30 zan zo garin nan, to daga lokacin an daina kwanciyar hankali, an daina zaman lafiya, an daina nutsuwa. Duk wani babbe a lokacin cikinsa zai tsinke sai gudawa kawai. Mahmudu ya tunkaro su. To tawagar Allah wasa ce? Haka Allah ya bawa manzon Allah. Wata guda ya sanya tsoro a cikin zukatansu. Shi ko Annabi Sulaiman ai iska aka bashi ko guduwa ha shaharu warwa wa shaharu, in ta ɗauke shi tafiyar wata guda take a yini ɗaya, ita aikin da za ta yi kenan. Shi ko annabi ba zuwan yayi ba, ba iskar ba, sunan zai zo ya tsinka musu hantar cikin su. Wata guda da sa rana manzon Allah zai zo, da kuma shi kenan bala'i ya shige su, sai sun ga an zo din ko ba a zo ba. To haka duk wanda za ka yi faɗa da shi in ya ji tsoron ka ya rikice, ai ka karya shi. Me yasa yan damba da kokowa suna damba za ga ana ta bubbudawa, wai abokin faɗansa yake so ya bawa tsoro ko razani, kana razana da shi ya ci galaba da kai. To.
To manzo Allah sai a jefa musu tsoro kafin annabi ya zo da wata guda. Saboda me? Yana cikin sirrin wallahu ya'simuka minan nasi. Allah ka ba mu wannan sirrin, ka ba mu kariyar ka a duk inda muka tunkara, saboda ƙarfin imanin manzon Allah.
Kama qala sallallahu
Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da haka.
الفصل السادس.
Fasali na 26.
معارفه وعلومه.
Subhanallahi.
عليه وسلم.
Sai a shirya, alƙali fa ya taho, alƙali ya kwanto ruwa, zai mana bayani akan sane-sane da ilman manzan Allah. Sane-sane da ilman manzan Allah. Ya gama bayani akan gaibu, yanzu kuma zai ɗauko duk wani ilimi da ake takama da shi a duniya, annabi ne tushensa. Annabi ne tushensa. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
ومن معجزاته الباهرة ما جمعه الله له من معارف والعلوم.
Yana daga mu'ujizar annabi wadda ta gagari duk wata mu'jiza da za a iya kamantawa da ita, wadda ta rinjayi duk wani sannai, irin abin da Allah ya tattara wa manzan Allah na daga ilmai da sani. Ilmai da sani. Yasa Abu sai ya ce wa min ulumika ilmul lauhi wal qalami. Ai ƙarshen magana kenan. Yana daga ilimin da Allah ya baka abin da aka rubuta a lauhil mahfuz da lauhil isbati. Wannan abin ma ka san shi. Shi yasa ake ta zagin Busiri, saboda ya faɗa wa annabi wannan kalmar. Shi ba abin da ya ce da manzan Allah, yana daga iliminka abin da yake rubuta a lauhil mahfuzi da abin da alƙalamin ƙudurar ya rubuta yana cikin iliminka ya Rasulullahi. Kai wallahi hatta da fiƙe alƙalami sai da annabi ya koyar. Yana daga irin ilimin manzan Allah. Za mu ji a cikin wannan babubin. Duk wani ilimi da kake takama da shi kake jinsa, ilimin science, banda ma ilimin fa addini na musulunci da na ibada, duk wannan a ilimin addini da rayuwa, babu abin da annabi bai faɗa ba. Huzaifa ya ce kai da tsuntsu ya tashi sama ya kada fuffuke, annabi sai da ya gaya mana ma'anar abin da tsuntsun yake nufi. Akwai wanda ya isa ya faɗi wannan ilimin? Akwai kwamfiyutar da ta isa ka miƙe ta ce ga abin da kake so ka yi? To Mahmudu Zati ya ba da labari da bugawar tsuntsu ya ce kaza yake nufi. Haka Huzaifa ya faɗa. To yana daga abin da Allah ya ba wa annabi na mu'ujiza shine sanin ilimai na manzan Allah. To nan fa sai dai fa a cire hula kurum. Eh, ai ba zai faɗi ba, sai dai kawai a yi bayani a wuce. Abubba ne wanda alƙali ya kawo su ya fi guda 60. Ya ce zai yi bayani akan irinsu, kowanne akwai ilmoma da ilmai a cikinsa ya haura guda 60. Ya ce dukkansu Allah ya tara su a cikin manzan Allah. Yasa da Shehu Ibrahim yake cewa huwal kullu minhul kullu baɗanan wa zahiran. Shehu fa da ya tumbatsa sai ce kai wa bahar suwahu ma lana fihi masharabu. Wannan annabi ba ma buƙatar sa wallahi. Da abin da zai zo daga wannan annabi ba na buƙatar sa, inji Ibrahim. Me muke nema muna da manzo Allah? Ana da annabi kuma me ake buƙata? Wani abu a gun wani ba annabi ba, gausu ya ce ba na buƙatar sa. Dokokin annabi ya ishe mu. Wa khassahu bihi, yana daga abin da Allah ya keɓanci annabi da shi
من الاطلاع على جميع مصالح الدنيا
daga tsinkayen da manzon Allah yake da shi akan duk wata maslaha ta duniya da ta addini. Irin ilman manzon Allah, fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan, to duk zaka ji.
ومعرفته بأمور شرائعه.
Wa ma'rifatihi, hakanan da sanin annabi sallallahu alaihi wasallama da lamuran shari'a addini. Kaga iya wannan ilimin addini ɓangare ilimi no zaka fitar? Ilimin addini ɓangare no zaka fitar na addini? To duk wannan ilimin annabi ne ya zo da su. Duk wannan ilimin a gun annabi aka karɓi mabadi'un su. Wa qawanin dinihi, da ƙa'idoji na cikin addini.
وسياسة عباده
Da ibadihi, da yadda annabi ya iya siyasantar da al'umma, yake tafiya da su salin alin, duk tsaurin kanka in ka zo gabansa shikenan za ka yi laushi.
ومصالح أمته.
Da yadda annabi ya fito da irin ilimin da zai ba da maslaha a cikin al'umma. Masalihul ummati ilimi ne mai zaman kansa, ya ake zama da al'umma.
وما كان في الأمم قبله.
Da irin ilman da annabi ya faɗa na al'ummatan da suka gabata, labaransu yadda suka rayu, kai ka ce ga ka ga su kuke rayuwa. Sai da annabi ya ba da wannan labarin kuma ya faɗi yadda za a ta samo labaran nasu.
وقصص الأنبياء والرسل.
Wal jababirati, ya ba da labarin yadda ake ba da labarin kissar annabawa da manzanni da jabbarai irin su Fir'auna. Kai ba dan annabi ya zama ina ka ba san wani Fir'auna? Wal qurunul madiya, da irin yadda manzo Allah ya ba da ilimin tarihi, ilimin tarihi Wanda za a ce yaushe, wata shekara aka kirkiri Kano, waye ya fara zama a Kano, su waye asalin mutanen da suka kawo musulunci Kano.
من آدم إلى زمنه.
To kai a dawo a mu'amalance, wace kasuwa ce tafi babbar kasuwa wadda tafi tarihi a Kano, wani masallaci ne masallacin farko na Juma'a a Kano, wane ne limamin farko a Kano na Juma'a, yaushe aka fara idi a Kano misali. To ilimin tarihi kenan ko akwai wanda suke wannan history kenan. To annabi ne ya fara ba da yadda ake yin sa, a gurin annabi aka sano shi.
من لدن آدم.
Amma shi tarihin da ya ba da fa tun daga bayyanar Adamu zuwa sanda ya bayyana a duniya sai da annabi ya ba da labari. Shine Albidaya. Nihaya, daga sanda ya koma ga Allah zuwa abin da zai faru alkiyama sai da ya ba da labari. Ma kana da wa ma yakunu, annabi yana tsakiya sai da ya faɗe su. To me kake nema ko na ilimi?
وحفظ شرائعهم.
Wa kutubihim, da yadda manzo Allah ya san littattafan mutanen da suka gabata da shari'o'insu da littattafansu.
ووعي سيرهم.
Wa wa'ai siyarihim, da yadda manzo Allah ya kula da tarihin annabawa da jama'ar da suka gabata. Irin kissar da muka bayar dai ta adin din can. Irama zatul imad.
وسرد أنبائهم.
Da yadda annabi ya dinga ba da labarinsu. Yas'alunaka an zirqarnayn, ya ba da labarin zirqarnayn, ya ba da labarin Maryamu a tsanake, sai ka ji kissa kamar ga ka gashi. Annabi Yusuf ko ana tarihin ji zaka kamar a gidanku ake yi. Annabi ya ba da labarin irin yadda ake yin wannan abu.
وأيام الله فيهم.
Sannan ya faɗi ayyamun lahi a cikinsu, yaya kwanukan Allah yake a cikinsu, kamar Ashabul Kahfi, kamar Uzairu da jakinsa, da duk yadda manzo Allah ya ba da labari a cikinsu. Wasu fati a ayanihim, sannan ya dinga ba da labarin siffofinsu da yanayiyyukansu.
واختلاف آرائهم.
Sannan manzo Allah ya ba da labarin yadda ra'ayoyi mabambanta yake a cikin mutane. Kamar mu yanzu za a ba da labarin wannan karnin, ai sai an ba da labarin akwai sufaye, sannan akwai makiya yan izala, ko misali akwai salafiyawa, akwai waye, akwai yan shi'a, ko akwai yan qur'aniyun, kowa sai an faɗa. To haka manzo Allah ya labari, ya faɗi jama'ar ma sai ya faɗi kashe-kashen su da yadda suke.
والمعرفة بمددهم.
Sannan manzo Allah ya faɗi ma labarin yadda mudda shekarunsu suka kasance.
وأعمارهم.
Yadda ya faɗi kissar Annabi Nuhu, shekara 1050, manzo Allah ya ba da labarin ta.
وأعمارهم.
Da shekarun da za su yi a duniya. Wa hikami hukama'ihim, da hikimomin masu hikima a cikinsu, duk sai da annabi ya ba da labari. Sanin hikimomin al'ummar jama'a, kamar da aka ce hikayoyin kaifafa zukata, duk irin wannan hikayoyin na abubuwan baya da suka faru na manyan mutane masu hankali da tunani, sai a kawo a tattara. Irin yadda wani ɗaya daga cikin yan uwaye, Allah ya ji kansa, Bashir Tofa ko yayi Tunaninka Kamanninka. A nemi littafin a karanta, Tunaninka Kamanninka. In ka karanta littafin za ka yi ta tsarge mutane. Kana ji yana magana ka san a inda yake kurum. Shikenan, Allah ya ji kansa. Sufi ne, batijja ne. Eh, Bashir Tofa, Allah ya ji kansa.
ومحاجة كل أمة من الكفرة.
Da irin jayayyar da dukkanin al'ummatai daga kafirai suka riƙa yi.
ومعارضة كل فرقة.
Firqatin min alkitabiyina, da irin yadda aka dinga gogayya Da sauran al'ummatai daga littattafansu, abin da ya zo a cikin littattafansu aka dinga gogayya da su.
وإعلامهم بأسرارها.
Kamar irin abin da ya faru da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗaya daga cikin kamar Ka'abul Ahbari ko ɗaya daga cikin su wanda yake magana akan ayatul rajmi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa sai ya ce a ai su a littafin su babu. Annabi ya ce a ɗauko littafin ku a karanta sura ta kaza, aya ta kaza. Ana zuwa gurin sai ya ɗora hannunsa akai. Annabi ya ce a ɗauki hannunka mana. Ana karantawa sai ga rajamin a gurin. Yadda suka dinga ƙoƙarin su ba za a tura littafin Annabi a kawo nasu ko wani abu kamar haka, to sai Annabi ya gaya masa littafin naku an san shi, sannan bismillahir rahmanir rahim ta haɗiye shi. Duk abin da yake cikin littafin su a bismillahir rahmanir rahim an haɗiye shi. Wa ilamihim bi asrariha, manzo Allah ya ba su labari da asararun da suke cikin su.
ومخبآت
Ulumiha, da ɓoyayyun ilman da suke cikin wannan littattafan nasu.
وإخبارهم بما كتموه من ذلك.
Wa qayyaruhu, suka ya gaba da labari da irin abin da suka ɓoye a littattafansu da irin abin da suka dinga canjawa na daga gaskiya. Kamar yadda za ga Bible ɗin nan, duk wanda ya ce Bible ɗin nan shine Bible na haƙiƙa, ƙarya yake. Duk shekara sai an yi editing ɗinsa, duk shekara sai an yi amendment, a gyara aya kaza da sura kaza bata dace ba, a ɗan gyara can a yi mata kwaskwarima, zamani ya zo a canja. Haba, banda namu, la yatihil batil min bayni yadayhi tanzilun sallallahu alaihi wa sallama. Shi haka nasa yake, baya taɓuwa, baya gyaruwa, baya ƙaruwa. Tanzilun min rabbil alamina, ana gaya maka kawai daga Allah ne, babu mai canjawa. Ka ko a nan ya faɗi ilmai ya kai guda 20 da wani abu. To yana ganin sai mu kwana a nan lokaci sai mu tashi ci gaba da bayanin da manzo Allah zai yake mana akan boyayyun ilmai ilatiwa'i ala lughatil arabi wa garibi alfaziha wa alfazi firaqiha, da irin abin da luggan larabci ta taro da hikimominta da ma'anonin abin da ke cikin maganganun larabawa. Duk wani yare da ake yin sa a larabci Annabi ya san shi kuma ya iya yaren. Duk wata lugga ta larabawa Annabi ya santa kuma ya iya ta kuma yana jinta. Amma ya ce bai da annimin ƙuraishin ne, a cikin ƙuraishawa nake, yaren ƙuraishawa nake, amma duk yaren da zaka yi na san shi. Kai ko yanzu ko a Hausar da ake yi, in ba sakkwacen nan ya zo ya sakkwatancin, wataƙila ba ka gane abin da ke nufi ba. Irin su dundurusu da su mummuki, in zai gaya maka ai ba za ka gane ba. Irin su laulawa, da Allah za ka samu mun laulawa ko mummuki, kaga ai duk abin nan sai ka ji bahaushe ne amma ka kasa gane me ake nufi. Yawwa, balanta na ko ka je wajen maciya doyan can, zazzagawan can, sai ka ji kalmar ma sa, wai mutum ya za an tama wai sa ake cewa, shi din ba za a ce shi ba sai dai sa na ce masa. Amma da Allah, zazzaganci ne suke bata mutane yare. Doya ce ta abin nan ɗinsu da yawa ta kama su. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya riko da hannunmu, Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ya cika mu da ganin girman Annabi, Allah ya mana baiwa da san Annabi, Allah ya cika mu da ilmai irin na yanda ya bawa manzo Allah, kuma ya cika mu da ilmai na sanin Annabi. Duk ilimin da ba zai ganar da kai girman Allah da Annabi ba, ba shi da amfani. Ai kwan majahilci da shi. Ana ilimi dan a san Allah, ana ilimi dan a gano girman manzon Allah, a tsaya a ba Allah. To Allah ka ba mu ilimin da za mu gane girman Annabi da shi, ka ba mu ilimin da zai ƙara mana himma a cikin manzon Allah. Allah ya saka magabatan mu da alkhairi, duk wanda suke ba da gudunmawa Allah ya saka musu alkhairi, masu tsayawa a cikin lamarin Allah ya karɓi dukkan wannan hidima ya nuna wa manzon Allah. Allah ya riko da hannun mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Kasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Hali da ake ciki Allah ya yayi. Duk mai wata buƙata Allah ya biya dan zatin Annabi. Duk mai neman wata buƙata Allah ya biya saboda zatiyar manzon Allah. Duk mai neman tsari da wani abu Allah ya kare saboda zatin Annabi. Allah ka sa mu cikin amana dan zatin jikin manzon Allah. Allah ka tsarkake zakatan mu saboda hasken fuskar manzon Allah. Allah ka yi mu naka ne na manzon Allah. Ka jarrabe mu da san Annabi, ka hada mu da sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala.